Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da mita 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar. Wato ƙarfe 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5 ta sake aukuwa a yankin kudu maso gabashin Afghanistan. A Najeriya, hukumar kula da albarkatun ruwa ta ƙasa wato NISA ta sanar da cewa za a iya samun ambaliya a jihohi 29 daga cikin jihohi 36 na ƙasar. Har wa yau dai a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce tana ci gaba da nazari game da ƙarin farashin gas ɗin mota wato CNG da aka samu a farkon makon nan.
Mu babban abin da yake gaban mu samar da iskar gas ɗin a ko ina da ina mutane su gan shi, sannan in aka same shi mutane su zama suna da zaɓi a tsakanin ko man fetur ko diesel ko kuma iskar gas ɗin. Iskar gas ɗin nan ba zai taɓa kai kusancin abin da ake shan man fetur da shi ba.
A ƙasar Sudan ana fargabar ɗaruruwan mutane ne suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa da ta auku a yankin yammacin ƙasar.
Totsin inda abin ya faru ƙauye ne wanda ana hasashen akwai kamar fiye da mutum 1000 wanda suke rayuwa ciki. To bayan faruwan wannan abun, mutum ɗaya ne aka samu ya tsira da ransa.
To muna kuma ɗauke da labaran wasanni duk dai a cikin shirin, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto labaran duniya.
Sabuwar girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 5.2 ta sake afkawa kudu maso gabashin Afghanistan kwana 2 bayan wata girgizar ƙasar mai ƙarfi ta yi ajalin ɗaruruwan mutane. Wani jami'in yankin ya ce an sake samun girgizar ƙasa a sansanin lardin Kunar da ta afku a ranar Lahadi.
We've resorted to using pickups to deliver.
Jami'in ya ce suna amfani da dabbobi irin su jakuna wajen shigar da agajin abinci zuwa yankin. Sai dai abin da ba a samu sai dai wato ba a samu rahoton wata sabuwar barna ba da girgizar ƙasar ta yi a halin yanzu. Tun da farko gwamnatin Taliban ta ce adadin mutanen da suka mutu a ƙarshen mako ya ƙaru zuwa sama da 1,400. Kotun Kolin Brazil na tattaunawa kan hukuncin ƙarshe a shari'ar Jair Bolsonaro, tsohon shugaban ƙasar, bisa zarginsa da shirin juyin mulki da rusa sakamakon zaɓen shekarar 2022. Wani alƙalin kotun, Alexandre Moraes, ya ce tsohon shugaban mai ra'ayin riƙau na son kafa mulkin kama karya ne lokacin da ya tayar da tarzoma bayan ya sha kayi a hannun shugaba Lula da Silva.
It is and remains incredibly divisive.
Wakiliyar BBC ta ce wannan lamari ya haifar da rarrabuwar kai a tsakanin 'yan ƙasar. Babban mai gabatar da ƙara ya ce juyin mulkin da suka shirya bai yi nasara ba, sakamakon manyan hafsoshin sojin ƙasa da na sojin sama na ƙasar ba su samara masa baya ba. Sai dai shugaba Donald Trump ya zargi Brazil da gudanar da abin da ya kira bita da kullun siyasa kan Bolsonaro, inda ya yi ƙoƙarin shafar shari'ar ta hanyar haraji da takunkumi. Jami'an 'yan sanda a birnin Marseille na Faransa sun harba wani mutum da ake zargi ya cakawa akalla mutane biyar wuƙa har lahira. Mutanen da ake zargi ɗan asalin Tunisia ne, rahotanni sun ce ya fara cakawa wani a otal ɗin wuƙa wanda aka kore shi daga ciki saboda rashin biyan kuɗin kwana. Wani mai gabatar da ƙara a yankin ya ce ɗaya daga cikin mutanen da abin ya ritsa da su na cikin mawuyacin hali. Wani bidiyo da aka wallafa ya nuna jami'an 'yan sanda cikin fararen kaya suna harba bindiga kan wanda ake zargi kenan yayin da yake zara wuƙa a cikin jama'a. To ana shan labaran ne daga nan BBC. 'Yan sanda a arewa maso yammacin Pakistan sun ce dakarun tsaro shida da kuma mayaka masu tsananin kishin Islama shida ne suka mutu a wani hari da aka kai ofishin dakarun tsaron ƙasar. Hukumomi sun bayyana cewa rikicin ya fara ne a lokacin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya yi shawagi da mota cike da nakiya ya kuma afkawa sansanin da ke garin Borno da safiyar Talata. Sojoji 16 da fararen hula uku sun jikkata a fafatawar da ta ɗauki tsawon awanni 12. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. An mayar da abin da ake kyautar zaton ƙoƙon kan sarkin Madagascar ne da sojojin mulkin mallaka na Faransa suka yanke a ƙarni na 19 zuwa birnin Antananarivo. Shugaba Andry Rajoelina ya yi jawabi a wajen ƙwarya-ƙwaryar bikin da manyan baƙi da kuma zuri'ar Sarki Tawore suka halatta. Ya ce gwamnatinsa na son girmama waɗanda suka yi gwagwarmaya domin kafa Madagascar. Za a mayar da ƙoƙon kan sarkin tare da na wasu mutum biyu zuwa yankin da aka kashe su.
An miƙa su ne daga Faransa a watan da ya gabata, inda aka ajiye su a wani gidan adana kayan tarihi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
An gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya isa Beijing, babban birnin ƙasar China, tare da diyarsa Kim Ju-ae domin halartar faretin soji mafi girma da aka taɓa yi a ƙasar. Shugaba Kim da zai halarci faretin ne da za a yi gobe Laraba tare da shugaba Xi Jinping na China da Vladimir Putin na Rasha da kuma sauran shugabannin duniya. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya isa birnin Beijing ta jirgin ƙasa mai sulke tare da Kim Ju-ae domin halartar faretin soji da tunawa da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu shekaru 80 da suka gabata, lokacin da Japan ta miƙa wuya. Faretin da aka yi wa laƙabi da Ranar Nasara za a gudanar da shi ne a gobe Laraba, inda a karon farko shugaba Xi Jinping na China zai tsaya kafada da kafada da shugaba Putin na Rasha da Kim Jong-un na Koriya ta Arewa. Hotunan da aka yada ta intanet dai da kafafen yada labaran China da Koriya ta Arewar sun nuna lokacin da Kim ɗin ke fitowa daga jirgin ƙasa mai silke a Beijing tare da rakiyar 'yar shi. A baya dai hukumar leƙen asirin ƙasar ta ce ta yiwu ita ce za ta gaji mahaifinta a shugabancin Koriya ta Arewa nan gaba. Shirye-shirye sun kankama a China a gagarumin faretin da kuma nuna ƙarfin ikon shugaba shi. An dai ƙawata dandali mafi girma a duniya, wato Tiananmen, da ke tsakiyar birnin Beijing da manyan tutocin ƙasar takwas ɗauke da hoton wanda ya kafa jam'iyyar Communist ta ƙasar, wato Mao Zedong. Ana kallon faretin wata alama da shi ɗin yake so ya nuna wa duniya a karon farko cikin shekaru 6 yayi nasarar gayyato Firaministan India Narendra Modi a ƙarshen mako domin yaukaka alaƙar kasuwanci tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban Rasha Vladimir Putin da ƙasashen yamma ke nuna yatsa kan yaƙin da yake yi da Ukraine shi ma yana cikin manyan baƙi. Akwai kuma ƙarin shugabannin ƙasashe kusan 20. An dai tsaurara matakan tsaro a ɗaukacin birnin Beijing. Wannan taro dai wani daɗaɗɗen burin China ne na baje kolin ƙarfin ikonta da yaye sabon labulan aniyar shugaban China ta sauya fasalin tattalin arzikin duniya ta yadda za su ƙalubalanci Amurka.
Ta gaida Badriya Tijjani Kalarawi. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda hukumar kula da albarkatun ruwa ta ƙasa wato NISA ta sanar da cewa a cikin makonni 2 na farkon watan nan na Satumba za a iya samun ambaliyar ruwa a jihohi 29 daga cikin 36 na ƙasar. Bugu da ƙari, lamarin ambaliya za ta iya lalata manyan hanyoyin zirga-zirga sama da guda 100 na ƙasar, tare kuma da kawo taɓarɓarewar yanayin rayuwa wato ta al'umma, inda za ta iya tilastawa wasu barin matsugunansu. Ga rahoton Abdu Halilu. To wannan rahoton dai zamu kawo muku shi nan gaba a cikin shirin. Kafin nan bari mu je ƙasar Sudan, inda wani babban jami'in hukumar samar da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan ɗin, Antoine Gerard, ya shaidawa BBC cewa wata zabtarewar ƙasa ta auku a wani ƙauye da ke tsaunukan Mara a yankin yammacin ƙasar, wadda ta halaka aƙalla mutum 370. Jami'in hukumar jin kai ya ce wato yankin da abin ya auku yana da wuyar shiga, don haka yana da wuya a iya tantance adadin mutanen da suka mutu. Amma dai ana hasashen kimanin mutum 1,000 suka rasa rayukansu a zabtarewar ƙasar. Dangane da wannan batu dai, Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya nemi ƙarin bayani daga wajen Amir Muhammad, wani mazaunin yankin na yammacin Sudan.
A yau ne kafafen watsa labaru suka ba da wannan bayani na cewa zabtarewan ƙasa ya faru a yankin Jibal Marra. Jibal Marra kuma yanki ne wanda yake cikin Darfur, yana da kamar nisan tazarar kilomita 800 da babban birni na Khartoum. To yanki ne dai daman na duwatsu, kuma yana da arziki sosai na lambuna da kuma ma'adanai kamar gwal. To da yake wannan yanki na Darfur yana riƙe ne hannun sojojin da suke hamayya da sojan gwamnati. To samun labarai haka ingantattu akan lokaci yana da ɗan wahala. To amma ƙauyen Torsin inda abun ya faru, ƙauye ne wanda kan abun ya faru ana hasashen akwai kamar fiye da mutum 1,000 wanda suke rayuwa ciki. To bayan faruwan wannan abun, mutum ɗaya ne aka samu ya tsira da ransa. To shi wannan mutumin ɗaya shi ne ya ba da bayanin abun da ya faru. Har bisa kan yanzu bayanin da muke yi.
Ba wani ƙarin bayani takamaimai haka wanda ya fito daga wannan yankin.
To ko akwai wani mataki da masu iko a yankin suka ɗauka game da aukuwar wannan lamari?
Babban gwamna na yankin Darfur, ɓangaren gwamnati kenan, gwamnatin Port Sudan, Minni Arko Minnawi, ya kira da babban murya zuwa ga ƙungiyoyi masu taimakawa da cewa su kawo ɗauki da taimakon gaggawa zuwa ga mutanen yankin bisa ga halin da suka samu kansu a ciki.
To wannan ɓangaren sojojin gwamnati kenan, ko kana da labarin su ma ɓangaren sojojin hamayya sun ɗauki wani mataki?
Gwamnatin masu hamayya kun san ai sun kafa gwamnati, a rantsar da shugaban majalisa kuma da mataimakansa da ministoci, an kafa gwamnati. To ta ɓangaren su har yanzu dai ba mu ji sun fitar da wani bayani ba. E, har bisa yanzu da nake magana ba mu ji sun yi wani bayani a kai ba.
Ya zuwa yanzu ko ka fahimci dalilin aukuwar zabtarewar ƙasar?
E, dalilin wannan zabtarewan ƙasa dai shine ruwan sama da aka yi kaman da bakin ƙwarya a sati na ƙarshe na watan nan na August da kuma ran 1 ga watan September ɗin nan. To shi dai ne dalilin wannan zabtarewan ƙasa da ya afku.
To Muhammad Amir kenan, wani mazaunin yankin wato yammacin Sudan. To wani rahoto da hukumar lafiya ta duniya ta fitar da ke nuna cewa a duk cikin mutum 100 akan samu aƙalla mutum ɗaya da kan kashe kansa a duniya, inda galibinsu matasa ne sakamakon rashin lafiyar ƙwaƙwalwa. Hukumar lafiya ta duniya dai ta kira wato ta yi kira da a ɗauki matakan gaggawa da suka dace domin rage wannan adadi, inda rahoton ya ce duk da cewa ana samun raguwar masu kashe kansa a duniya, ci gaban bai wuce kashi 12 cikin 100 ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Hukumar ta WHO ta yi kiyasin cewa kowane mutum ɗaya cikin huɗu a duniya zai iya samun matsalar ƙwaƙwalwa tun daga farko ya zuwa ƙarshen rayuwarsa. Rahoton hukumar ya ce tun a shekarar 2021 aka yi kiyasin aƙalla mutum 727,000 ne suka kashe kansu a faɗin duniya, ko mata masu shekaru tsakanin 15 zuwa 29 ne suka fi ɗaukar wannan mataki. Sai ko maza matasa ke biye musu, abin da tun a wancan lokaci aka fara lura da cewa lamari ne mai matuƙar tayar da hankali. Rahoton na yau ya kuma bayyana yadda ake samun ƙaruwar masu kashe kansu a duniya, wanda ke cikin abubuwan da ke sahun gaba a wannan zamani, musamman tsakanin matasa. Farfesa Shehu Sale na asibitin koyarwa ta Jami'ar Bayero da ke Kano a Najeriya kwararre ne akan matsalar rashin lafiyar ƙwaƙwalwa.
Wato ciwon ƙwaƙwalwa yana ɗaya daga cikin wanda ke sa mutum ya so kashe kanshi ko kuma har ma ya samu nasarar kashe kanshi. Wato kaga kamar ciwon damuwa, wato depression kenan a turanci, yana ɗaya daga cikin manyan ciwukan ƙwaƙwalwa wanda suke sa mutum ya kashe kanshi. In mutum yana cikin damuwa ba bai san yadda zai yi da kanshi ba, bai san asibiti ba, yana cikin ƙunci, ba abun da ke mashi daɗi a rayuwar shi, to kawai ai zai ga cewa kawai ya ɗauke ran shi ma kawai shi ne. Ka san ciwon damuwa ciwuka ne da suke akwai abubuwa da yawa suke jawo shi. Ka ga matsalolin rayuwa yanzu muna gani ga damuwan gida, ga na yara, ga na wurin aiki. Wannan yana ɗaya daga cikin sa abu ɗaya da ke sa mutane suke cikin wani matsalar damuwa. Ga abubuwa sun zo kuma bayan za ka fidda kanka, sai baƙin ciki, sai ƙunci, daga nan sai mutum ya ga ai gara ma kawai ya ɗauki ranshi.
Wani bincike da hukumar ta WHO ta gudanar ya gano cewa akwai fiye da mutum biliyan 1 da ke fama da rashin lafiyar ƙwaƙwalwa a duniya, inda Farfesa Shehu Sale, kwararre a wannan ɓangare, ya yi ƙarin bayani akan yadda za a lura da alamomin wannan cuta da ma irin matakan da ya dace a ɗauka.
Sannan kuma idan mutane suka samu irin wannan ciwo ɗin, wani ciwo kuma na iya hawa kan wannan ciwon, wato su fara jiye-jiye, suna jin maganganu a cikin ina jin maganar iskokai. To irin maganganun ma suna cewa ka je ka kawai ka huta.
Kamar akwai wasu alamomi da za a iya lura cewa mutum yana fama da matsalar ƙwaƙwalwa?
Ka ga na farko za ga mutum bai shiga cikin jama'a, yana zama shi kaɗai. Na farko za ga bai magana da jama'a shi shi kaɗai. In abin ma ya tsanani zai zo kwata-kwata baya magana ma kwata-kwata da kowa, sai ya zugumu kawai a cikin ɗaki ko a wuri. Sannan kuma baya iya bacci daga ƙarfe 2 zuwa 3 ko zuwa 4 za ga zai farka. Kuma yayi ta tunanin mutuwa, tunanin abubuwa marasa kyau, ko yana ganin abubuwa da suka wuce wanda yake marasa kyau. Yana jin maganganu, yana ganin abubuwa da marasa kyau.
Wace shawara kuke da ita ko wace rawa kuke ganin hukumomi da al'umma za su iya taka wajen rage girman matsalar?
Ka gani dai babban abu shine a gano abun da wuri, abubuwan da suke iya kawo shi ma a yi maganin su. Matsalolin rayuwar nan da wasu ciwuwwuka da ake ganin za su iya jawo wannan. Yana komawa gefe ɗaya, bai magana da mutane, yana magana shi kaɗai. Kaga da an ga wannan, kaga sai a sauri a san za a kai shi asibiti a nemo shi magunguna.
Rahoton na Hukumar Lafiya ta Duniya ya tabbatar da an samu raguwar masu kashe kansu a duniya tsakanin shekarar 2000 zuwa 2021, amma duk da haka kashi 12 ne kawai cikin 100 aka samu, kuma duniya na fuskantar babban kalubalen manufar da ake son cimma a shekarar 2030 na kawar da wannan ɗabi'a tsakanin al'ummar duniya ɗungurungum. Kazalika, Hukumar Kula da Lafiyar Kwakwalwa ta Duniya kanta ta ware ranar 10 ga watan Oktoban kowace shekara domin wayar da kai game da lafiyar ƙwaƙwalwa a faɗin duniya. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To da haka lokaci ya kawo mu ƙarfe 9 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 8 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu bari mu koma ga rahotonmu na ambaliya a Najeriya, inda hukumar kula da albarkatun ruwa ta ƙasa ta sanar da cewa a cikin makonni 2 na farkon wannan watan na Satumba za a iya samun ambaliya a jihohi 29 daga cikin 36 na ƙasar. Ga dai ƙarin bayani a rahoton Abdu Halilu.
Gwamnatin tarayya ta lissafa ƙananan hukumomi 107 a cikin jihohi 29 har da babban birnin tarayya na Abuja da ke cikin haɗarin fuskantar ambaliyar. Wannan lamari zai saka al'ummomi 631 a cikin mawuyacin hali. Daga cikin jihohin da lamarin zai shafa da akwai Edo, Gombe, Imo, Jigawa, Kaduna, Kebbi, Kogi, Kwara, Lagos, Nasarawa, Neja, Ogun, Ondo, Plateau, Rivers, Sokoto, Taraba da Zamfara. Lahi Baba Ara shine babban jami'i na hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Neja. Na kuma tambaye shi irin matakan rigakafin da suka ɗauka tun bayan samun wannan labari.
Matsala ne mai girma, magana ne babba, amma ko da muka samu wannan saƙon ba mai kasa a gwiwa ba, saboda sanin lallai irin abin da magana ambaliya ka iya haifarwa. Immediately duka mun ɗauki mataki da duk ya kamata daga can ainihin bodan inda magana ta fito, watan jamhuriyar Benin. So garuruwan kuma da suke makwabtaka da su shine su garin Bargu da Agwara da duk wani ƙauyuka da ke zagaye da wurin. Mun ba da sanarwa hannun shugabannin ƙananan hukumomi na Bargu, na Agwara, na Makwa, na Labun da sauran dai garuruwan da ke kusa da ruwa. Mun ba da wannan sanarwa a rubuce, kun ba da sanarwa kuma ta kafafen yaɗa labarai.
Akwai kamar wasu al'ummomi wanda tun aka riga aka magana ɗauke su daga inda suke a cikin kwari haka?
Eh, akwai kamar al'umman Agwara an ba su sanarwa, sai kuma al'umman Bargu su ma duka an yi abin da ya dace da Makwa. Na ga su kuma ba mu gama ruwa da abin farfadowa duka ba da wancan ambaliya.
Dumbin shekara da shekaru ana ta ɗauka irin wannan matakai, kamar me ya bambanta matakan da ake ɗauka a baya da kuma wanda kuka ɗauka yanzu ganin abin da za faruwa a gaba?
Bambancin shi shine sanarwa da dukkan abin da ya kamata, dukkan hanyoyin da ya kamata, kafin da ya kamata mu ba mu abin nan mun yi. Mun kuma yi rangaji da kanmu, mun je mun sanar da su, an ƙara ilmantar da duka community ke kusa da ruwa. To kaga mun gaya musu kada su saki, kada su yi wasa da wani abin. Ka san shi dama a alamar irin wannan, in al'umma suna da cikakken bayani abin da ke faruwa. An ce idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna fata, muna makyautar cewa al'umma za su kiyaye, tunda sun ji to za su kiyaye kuma za su janye daga kusa da kogi.
Ko a watan Mayun da ya gabata ambaliya ta haddasa hasara game da mutuwar mutane sama da 200 a Moka da ke cikin jihar ta Neja. Daga cikin jihohin da ake sa ido yanzu a kansu sun hada da Adamawa, Akwa Ibom, Anambra, Bauchi, Bayelsa, Benue, Borno, Cross River, Delta da Ebonyi. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
Tare ila dai muna Najeriya, inda shirin samar da iskar gas ɗin CNG na shugaban ƙasar, wato Presidential Initiative on Compressed Natural Gas, ya ce suna ci gaba da nazari game da ƙarin farashin gas ɗin da aka samu a farkon makon nan. Sauyin man mota da ake amfani da shi zuwa CNG na bunƙasa a Najeriya kamar sauran ƙasashen Afirka, inda ake amfani da shi kan kuɗi ƙalilan. Amma ƙarancin gidajen iskan gas ɗin na zama babban matsala, lamarin da ya sa aka fara ganin ƙaruwar farashinsa. Barista Ismail Ahmed shine shugaban shirin a Najeriya, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani.
Ita gwamnati ba ta sa baki a harkar farashi. Ta gwamnati kawai so take ta samu mutane menene mafi sauƙi. Su wani kamfani ne guda ɗaya ta NIPCO wanda ita ce take saya take saidawa a 230. Na samu labarin an ce sun ƙara zuwa 380. Amma ita ma'aikatar NNPC har yanzu tana saida ta akan 230. Kuma kamar yadda na gaya maka, wannan abun ya Danganta da dakon har ina za ka kai shi. Wannan fa duk magana da ake fa magana Abuja ne da Lagos, saboda ita Lagos kamar tana da matatan mai ta Escravos ta gas ɗin, Abuja kuma tana da ɗan kusanci da Ajaokuta wannan aka ɗauko zuwa nan. To amma dai a koma me ake ciki, ina da tabbaci da kuma yaƙinin akan cewa mu babban abin da yake gaban mu samar da iskar gas ɗin a ko ina da ina mutane su gan shi. Sannan in aka same shi mutane su zama suna da zaɓi a tsakanin ko man fetur ko diesel ko kuma iskar gas ɗin nan. Iskar gas ɗin nan baya taɓa kaiwa, ba zai taɓa kai kusancin abin da ake shan man fetur da shi ba.
Amma kamar duk da kasancewar an ɗan kwana biyu da fara juya motocin nan a Najeriya daga man fetur zuwa iskar gas ta CNG, har yanzu akwai jihohi da dama da babu waɗannan wuraren samun iskar gas. Me yake faruwa ne?
To iskar gas dai ka san shi ba kamar fetur ba ne, saboda shi irin motar take ɗaukan iskar gas ɗin ma daga matatatta wanda ake kira mother station zuwa duk inda za a je ba da man wanda ake kira daughter station. To ba irin motocin da suke ɗaukan man fetur ba ne ko diesel da sauransu. Su yawanci za ka ga wannan za ka gansu wasu na musamman ne, ba kamar yadda ake ɗaukan wannan ba. To matsalar da ake samu yawanci za ka ga a yanzu dai irin motocin da suke ɗaukan iskar gas ɗin ba sa tafiya da tafi ta kilomita 250 zuwa 300 in aka ƙure daga inda za a ɗauko iskar gas ɗin da kuma inda za a yi amfani da ita. In ya wuce haka to sai kaga pressure ta yi ƙasa ko kuma iskar gas ɗin ma ta fita gaba ɗaya. Shi yasa yawanci za ka ga aka ɗauko ta daga Ajaokuta, kamar inda yanzu yawanci nan ake samun iskar gas ɗin, zai wahala kaga ta tsallako ta taho har irin su Kaduna ko Kano da sauransu.
Kawo yanzu wani hali ake ciki wajen samar da tsarin da za a yi dakon iskar gas zuwa sassan Najeriya?
A yanzu abin da muke akwai LNG, wato liquefied natural gas kenan. Shi wannan iskar gas ɗin tun yana liquid ɗinsa, yana ruwa ruwansa, to zaka iya ɗaukar sa kai tafiya ko tafiya ko zuwa ina ne. To yanzu abin da ake shine muna ɗauko, ana samu a ɗauko shi sai a kawo shi a jihohin da suke da nisa da inda matatar take, sannan sai a regasifying, sai a ƙara maida shi iska, sai a compressing ɗinsa, sai a bashi. To yanzu wannan dabarar da ake kenan, shi yasa ma muke da gidan mai yanzu a Kaduna, kuma insha Allah za a buɗe a Kano nan da 'yan wasu watanni kaɗan.
Takamaimai zuwa yaushe?
A ba zan iya cewa ba, to ka san wannan mutane ne masu hannun jari, masu hannu da shuni za su sa kuɗinsu a ciki. Amma dai sun mana alƙawarin insha Allah kafin ƙarshen shekarar nan za a buɗe gidajen mai insha Allah a Kano, don na mai da hankali akan haka sosai, da Kano da Katsina da Maiduguri da Sokoto.
Kamar kawo yanzu cibiyoyin haɗa wannan gas ɗin nawa kuka samar a sassan Najeriya, misali wurin da ake juya motocin daga man fetur zuwa iskar gas ta CNG?
A cibiyoyi da yawa gaskiya. Na zo na samu an samu motoci kusan an canza motoci kusan an ce kusan 50,000 yanzu.
Barista Ismail Ahmed kenan, shugaban shirin samar da iskar gas ɗin CNG na Najeriya. To a cewar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, sama da 'yan Najeriya 36,000 ne suka nemi mafaka a ƙasashen ƙetare a shekara ta 2024. Ƙasashen da masu neman mafakar suka fi zuwa su ne Canada da Italiya da kuma Birtaniya. Sai dai an yi watsi da kashi 74 cikin 100 na bukatun da suka gabatar. Akasari dai masu neman mafakar na gabatar da dalilai ne masu nasaba da siyasa ko addini ko kabilanci da auren jinsi da sauransu domin samun karbuwa a waɗannan ƙasashen. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Rahoton ya nuna Kanada ce tafi samun mafi yawan 'yan Najeriya masu neman mafaka, inda 13,222 suka nemi mafaka, amma 2,196 ne kawai aka amince da su. Italiya ta samu 'yan Najeriya 4,292, inda ta amince da mutum 650. Yayin da Burtaniya ta amince da mutum 446 kaɗai daga cikin 2,841. Sauran ƙasashen da 'yan Najeriya suka nemi faka sun haɗa da Jamus da Faransa da Masar da Netherlands da Amurka. A Amurka mutum 84 ne kawai daga cikin 2,827 ne aka amince da bukatunsu. Hakan na nufi daga dukkan ƙasashe da 'yan Najeriya suka nemi faka, ƙasashen Chadi da Tunisia ne suka fi amincewa da bukatunsu. To koya masana tattalin arzikin ƙasa suka fahimci tare da yadda ake danganta neman faka da wani hasashe mai alaƙa da matsalolin tattalin arziki a Najeriya? Alhaji Shu'aibu Idris masani kan harkokin tattalin arziki a Najeriya.
Babu shakka ƙasar Najeriya a shekarun da suka gabata, za mu iya cewa kamar shekaru 10 ko zuwa 11, yanayin tattalin arzikin Najeriya yana ta taɓarɓarewa, ko na rashin aikin yi, ko na tsadan abinci, ko na rashin zaman lafiya sun addabi 'yan Najeriya. Kamar yadda rahoton ya zo, sama da mutum 40,000 ne 'yan Najeriya suke neman mafaka a ƙasashe da yawa. To amma an ka dubi yanayin yadda ƙasashen da suke neman su ba su mafakan suke karɓan su ko kuma suke hana karɓan nasu.
Za ka fahimci cewa anya akwai nau'i na nasara a neman mafakan. Za ka ga cewa kusan kashi 75% na wanda suke neman mafakan ƙasashen nan fa ba sa karɓan su. Matsalan tattalin arziki, raɗaɗi da tsadan rayuwa a Najeriya kawai yake ba a Najeriya kawai take ba. Ashe ko kaga wanda duk ya yunkurin barin ƙasar shi ko Ghana ko Chad ko a Niger ya ce ya bari wai don raɗaɗi na yanayin tsadar rayuwa, yana neman a bashi mafaka, zai wahala ya samu nasara, ba kasafai za a karɓi wannan a dalili ba. A kwanaki na yi wata 'yar gajeruwar tafiya, na shiga tasi a wata ƙasa, wallahi direban tasin nan ɗan wata ƙasa ne, faɗa man yake cewa su da suna son da za su samu da ƙasarsu ta zama kamar yadda Najeriya take saboda yanayin yadda muke tafiyar da al'amuranmu. Ƙasar nan a nan nahiyar Afirka take. Ashe ko kaga abin da ka raina wani yana nan sai ya ce wannan walkin naka da baka so an cire a ba wani shi zai sa.
Bayanan sun kuma nuna cewa sama da 'yan Najeriya 600,000 ne suka mika takardar neman mafaka a wasu ƙasashe tsakanin shekarar 2016 zuwa 2023. Masu neman mafaka mutane da ke tserewa zalunci da fuskantar mummunan lahani ko na addini ko siyasa ko yanayin rashin tsaro a ƙasarsu. Kuma a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa ana ba su kariya har sai an tantance dawarsu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Tawagar Ingila ta mika goron gayyata ga Ruben Loftus-Cheek saboda wasan neman shiga gasar cin kofin duniya da za ta buga da Andorra da kuma Sabiya a cikin watan nan. Bayan shekara 7 rabon da ya taka mata leda, dan ƙwallon AC Milan ya buga wa Ingila karawa 10 na ƙarshe da ya mata tun Nuwamba 2018 a karawa da Amurka. Zai mai gurbin da an wasan Crystal Palace a dan watan wanda ya ji rauni a Premier League da suka je suka doki Aston Villa 3-0 da Villa Park ranar Lahadi. Manchester City ta sanar da ɗaukar mai tsaron raga Gianluigi Donnarumma daga Paris Saint-Germain bayan da ta sayar da Ederson ga Fenerbahce. City ta ɗauki Donnarumma kan yarjejeniyar kaka 5 da cewa za a iya tsawaita masa ita da zarar ya taka rawar gani. Shine na bakwai kuma gola na uku da City ta ɗauka kakan nan. Bayan James Trafford da ya sake koma ƙungiyar daga Burnley da kuma Marcus Bettinelli daga Chelsea. City wadda ta fara da caskar Wolverhampton 4-0 a Premier League ta sha kashi a nan Tottenham da ci 2-0 a Etihad, sannan ta kwaso 2-1 a gidan Brighton a ƙarshen mako. Tsohon ɗan wasan tawagar Morocco da Fulham Abdulsalam Kwadu an garzaya da shi asibiti a yau Talata bayan hatsarin mota Afirka ta Kudu wanda ke kocin Orlando Pirates. Wata mota ce ta make mai shekara 46 tare da wasu jami'ai biyar bayan da suka tsaya kai taimakon wata mota da ta yi hatsari akan hanyar ta koma Johannesburg. Wadu ya taka leda a ran da Nancy wanda ya fara kocin Pirates a ranar 1 ga watan Yuni. Gwarzuwar wasan Olympic a gudun mita 200 Gabby Thomas ta hakura da shiga gasar tsalle-tsalle da guje-guje ta duniya sakamakon raunin da ta ji. Hakan koma baya ne ga Amurka mai fatan samun lambar zinare daga wajenta. Thomas, wadda tana cikin 'yan wasan Amurka da suka samu lambar zinare a tseren mita 100 da na 400 ta 'yan wasa huɗu, ta samu gurbin shiga gasar duniya bayan da ta yi na uku a wasannin cika gurbi a gasar Amurka. Daga ƙarshen shirin, Jannik Sinner ya kai zagayen dabda na kusa da na ƙarshe bayan da ya waje da Alexander Bublik, wanda yake na ɗaya a jerin masu buga ƙwallon tennis a duniya, kai bante ne cikin sa'a 1 da minti 21 da cin 6-1 da wata 6-1 da kuma wata 6-1.
Don gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa. Su kara manta dai a koda yaushe za a iya sake sauraron wannan shirin da masu sauran shirye-shirye mu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Idan aka leƙa shafin namu a halin yanzu kuma, labaran da muka wallafa sun hada da shafinmu na kai tsaye wanda babban labarin shi ke cewa Wike ya gindaya wa PDP sababbin sharuɗa. Akwai labarin da ke cewa menene kisan ƙare dangi, sa'an nan ko Isra'ila ta aikata hakan a Gaza? Ko taron Putin da shi da kuma Kim Jong-un zai zamo barazana ga Amurka? Shi ma labari ne da muka wallafa a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. A fannin lafiya kuma akwai makalar da muka wallafa da ke cewa amfani shida da gurji ke yi a jikin ɗan adam. Idan aka leƙa shafin wasanni kuma akwai labar shafinmu na kai tsaye da ke cewa Liverpool ce kan gaba wajen kashe kuɗi wajen sayan 'yan ƙwallo a bana.
Akwai labarin da ke cewa Man United ta haƙura da Martinez, Liverpool kuma ta ƙi yadda Gomez ya koma AC Milan. Duk waɗannan labarai ne dai a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Da kuma da haka shirin namu na wannan lokaci ya kammala kamar yadda Umaima Sani Abdulmumin ta tsara mana, a gaida Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.